Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Bayan an gama yi wa Imhal magani, ya miƙe tsaye sai ya zo gaban sarki, ya risina ya yi godiya. Sarki ya dube shi cikin yaƙe ya ce, "Tabbas ka cika jarumi abin kwatance, amma ka saurari ranar da za mu sake saduwa a filin gasar jarumtaka wacce za a yi a birnin Misira nan da cikar wata 3, ko kana so ko baka so sai ka shiga wannan gasa, kuma ina tabbatar maka da cewar sai na sami nasara a kanka, na kashe ka murus har lahira. Yin hakan ne kaɗai zai sa na huce bisa takaici da baƙin cikin da ka jefa ni a ciki." Ko da gama faɗin hakan sai sarkin Kisra ya dubi wani babban badakaren nasa ya yi masa raɗa a kunne, sannan ya juya ya je ya kama dokinsa ya hau. Ya kaɗa linzaminsa ya yi gaba, sauran dakaru gaba ɗaya suka rufa masa baya. Shi kuwa jarumi Imhal sai ya tsaya cak, ya bi sarkin Kisra da kallo cikin tsananin mamaki. Imhal ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, "Wai shin menene ya yi zafi haka har da sarki yake furucin zai kashe ni murus har lahira, alhalin ma ba su taɓa ganin juna ba sai yau? Akan wane dalili zai tsananta gaba a tsakaninsu haka?" Ko da Imhal ya kasa baiwa kansa amsa, sai ya juya ya falfala da gudu ya nufi hanyar da za ta kai shi daji. Imhal ya ci gaba da gudu har sai da ya iso dajin da bukkarsu take. Yana cikin gudun ne ya hango tsoho Imzanu ya goya jakarsa ta tafiya, yana dogara sanda ya baro bukkar a can baya. Cikin kaɗuwa da matuƙar mamaki Imhal ya ƙarasa wajen Imzanu da gudu, ya tare shi yana mai riƙe kafaɗunsa ya ce, "Ya kai abana, lafiya kuwa? Ina za ka je na ganka ka ɗauko jakarka ka nufi hanyar cikin gari?" Ko da tsoho Imzanu ya ga Imhal tsaye a gabansa, sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin farin ciki, har ya buɗi baki zai ce wani abu sai idanunsa suka kai kan raunin da ke kan ƙasan cibiyar Imhal. Cikin firgici Imzanu ya dube shi ya ce, "Yaya aka yi ka sami wannan rauni?" Ko da ji wannan tambaya sai Imhal ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sarkin Kisra, ya zayyane masa ba tare da ɓoye masa komai ba. Ko da ji wannan labari sai hankalin tsohon Imzanu ya dugunzuma ainun, har idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ina so ka sani cewa kamar yadda ka kasance maraya a garin nan, haka ni ma. Iyayena da kakannina duk sun mutu, matata ta mutu tare da ɗan da ta haifa kamar yadda na baka labari. Hal yanzu ba ni da kowa face kai. Wani irin hali kake tsammanin zan shiga idan na rasa ka? Ina mai tabbatar maka da cewa idan har ka halarci gasar jarumtakar da za a yi nan da cikar wata 3 a birnin Kisra, sai ka rasa rayuwarka, domin tabbas sai sarkin garin nan ya kashe ka, domin zai je ya yi gagarumin shiri ne, ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi wanda dole sai ya sami nasara a kanka. A halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu sulale mu bar nahiyar nan gaba ɗaya. In dai muka isa wata nahiyar daban, shikenan mun tsira daga sharrin sarkin Kisra. Duk inda muka tsinci kanmu sai mu fara sabuwar rayuwa. Duk da cewar ni tsufa ya kama ni, ina da sauran buri guda ɗaya a duniya. Wannan buri kuwa ba na komai ba ne face son ganin aurenka." Ko da tsohon Imzanu ya zo nan a zancensa sai Imhal ya rungume shi suka fashe da kuka tare tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna. Sai daga can Imhal ya janye jikinsa daga cikin nasa, ya dube shi ya ce, "Ya kai abbana, ka yi sanin cewa ba zan iya yi maka gardama ba bisa wannan shawara da ka zo mini da ita, saboda na san cewa ni ban san sirrin da ka sani ba, domin duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Yanzu sai mu koma bukkarmu mu ɗebo kayayyakinmu gaba ɗaya." Imzanu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai na ɗebo mana dukkan kuɗaɗenmu, idan mun shiga cikin gari ma za mu yi guziri." Cikin alamun tsananin damuwa Imhal ya dubi Imzanu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Haba ya kai abbana, ai ko ba komai mu koma da baya.
Ka nuna mini inda aka binne mahaifiyata na yi mata bankwana, tun da rabona da ita tun ina ƙanƙani, sa'ad da ma ban samu kulawarta ba a gare ni, bare na san daɗinta na shaƙu da ita. Kurjin wannan batu sai hawaye ya zubo tsoho Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana, hakika na so na yi babban kuskure. Zo mu je na nuna maka kabarin mahaifiyarka." Ko da gama faɗin hakan sai tsoho Imzanu ya juya da baya, suka koma zuwa can gaban bukkarsu, suka ci gaba da nausawa cikin daji suna bin wata hanya mai sarƙaƙiya da yawa wacce shi kansa Imhal a iya tasowarsa a cikin dajin bai taɓa sanin da akwai wannan hanya ba. Sai tsintar kansa ya yi a cikin waɗansu dogayen bishiyoyi masu manya-manyan ganyaye waɗanda suka sa dajin gaba ɗaya ya yi duhu. Bisa dole suka kunna wuta a jikin itace don haska hanya. Imzanu ya ci gaba da yi wa Imhal jagora, sai ga su a bakin ƙofar wani kogon dutse mai girman gaske. Da isowarsu bakin ƙofar kogon sai Imzanu ya haska cikin kogon ya ga lafiyarsa, sannan ya juya ya dubi Imhal ya miƙa masa wutar icen hannunsa ya ce, "A cikin wannan kogon na binne mahaifiyarka, ka shiga ciki za ka ga kabarinta sai ka yi mata bankwana. Ni kam ba zan iya sake kallon kabarin nata ba, domin idan na yi arba da shi zan tuno baya, kuma hakan zai iya jefa ni a cikin mugun hali na kasa ci gaba da yin tafiyar da ke gabanmu." Cikin matuƙar sanyin jiki, Imhal ya karɓi wutar icen sannan ya kunna kai zuwa cikin kogon dutsen. Yana tafiya da ƙyar kamar ba zai iya ɗaga sawayensa ba. Yana shiga kuwa ya hango kabarin na mahaifiyarsa. Kai tsaye ya tunkari inda kabarin yake, yana mai ƙura masa idanu a lokacin da hawaye ya fara zubo masa. Da isarsa gaban kabarin sai ya durƙusa a gabansa ya kifa fuskarsa a kan kabarin sannan ya fashe da matsanancin kuka. Tsawon 'yan daƙiƙu yana cikin wannan hali sannan ya ɗago ya ƙura wa kabarin idanu ya ce, "Ya ke mahaifiyata, saboda me za ki tafi ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki fiye da komai? Menene yasa kika tafi ba ki faɗi ko waye ubana ba, kuma ba ki faɗi asalinmu ba? Shin haka kike son rayuwata ta ƙare a cikin kaɗaici, maraici, gami da takaici kamar yadda taki ta ƙare? Wane ne Imhal sunan da kike yawan ambata a koda yaushe? Idan har ba za ki buɗi baki ki gaya mini amsar tambayoyina ba yanzu, zan kasance mai sauraron fatalwarki ko da a cikin baccina. Ba zan taɓa samun sukuni da kwanciyar hankali ba a rayuwata har sai na gano asalina." Ko da gama faɗin hakan sai Imhal ya sake kifa fuskarsa a kan kabarin ya daɗa fashewa da kukan baƙin ciki. Sai da ya jima yana kukan sannan ya miƙe tsaye ya fice daga cikin kogon dutsen yana waigen kabarin yana zubar da hawaye. Har ya isa bakin ƙofar kogon zai fita sai ya waigo ya dubi kabarin ya ce, "Ya ke ummata, na yi miki alƙawarin zan rayu a cikin wannan duniya komai rintsi da tsanani har izuwa lokacin da zan gano asalina na dawo har nan na sanar da ke." Yana fitowa ya iske tsoho Imzanu a zaune ya kishingiɗa a jikin dutsen kogon har ya fara bacci saboda gajiyar 'yar tafiyar da ya yi. Motsin takun sawun Imhal ne ya sa ya farka daga baccin. Cikin yanayin damuwa Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa na gaji ainun kuma gashi tsufa yana taɓa ni. Ina ganin cewa ba zan iya takawa da ƙafafuna ba yanzu, sai dai mu bari gobe da safe. Amma yin hakan yana da haɗari domin ina ji a jikina cewar sarki zai iya turowa a kama ka domin ya tsare ka a kurkukunsa don kada ka gudu ka bar garin." Kafin tsoho Imzanu ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo sautin takun sawu daga can nesa. Alamar takun sawu ne ta mutane da yawa kuma inda suke aka durfafo. Ko da jin haka sai Imhal ya yi wuf ya sori tsoho Imzanu ya goya a bayansa ya ɗaure shi tamau, sannan ya ruga zuwa kan wata bishiya mai tsawon tsiya wacce can ƙarshenta ganyaye ne manya-manya masu duhuwa. Kamar ƙadangare na hawa bango haka Imhal ya rinƙa hawa kan bishiyar da gudu, kai ka ce ba sama yake hawa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya isa ƙarshen bishiyar ya yi lamɓo a kan wani reshe. Shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsin komai saboda nisa. A daidai wannan lokaci ne dakaru cikin baƙaƙen kaya kimanin su 1000 Suka iso daidai ƙofar kogon dutsen da gudu. Dukkaninsu suna riƙe da takwabi tsirara kuma sun rufe fuskokinsu. Ko da tsohon Imzanu ya hango waɗannan dakaru daga can saman bishiyar da yake kai, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainun, ya fara ƙoƙarin tuno da wani al'amari wanda ya faru a shekarun baya, amma sai ƙwaƙwalwar tasa ta kasa tuno komai. Dakarun masu baƙaƙen tufafi na isowa sai suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon kallo da waige-waige. Nan dai shugabansu ya rarraba su zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, suka bazama neman inda su Imhal suke. Har cikin wannan kogon dutse inda kabarin mahaifiyar Imhal yake sai da suka shiga. A daidai wannan lokaci ne Imhal ya yi ƙundun bala ya sallamo ƙasa daga kan doguwar bishiyar. Ƙarar dirar ƙafafunsa ƙasa ne ya sa dakaru suka farga suka baro inda suke da gudu, amma kafin su iso inda suka bari, tuni Imhal ya falfala da azababben gudu goye da tsoho Imzanu. Ai kuwa sai aka kasa tsere a tsakaninsa da dakarun nan. Wohoho, ƙafa mai na ci ban baki ba, idan zani ta tarar da mu je mu, sai abin da hali yayi. Duk da tsananin gudu irin na Imhal, sai gashi waɗannan dakaru suna rufa masa baya har ma suna neman su cin masa, amma sun kasa. Ko da dakaru suka ga an shafe daƙiƙu masu yawa sun kasa cimma Imhal duk da tsananin nacinsu game da horon da suka samu na juriya, sai suka fara zaro kibiyoyi suna ɗanawa a kan baka suna harbawa Imhal. Imhal na cikin gudu sai ya ji kibiyoyi suna wucewa ta samansa da gefensa, har ma sai da wata kibiya ta karci gefen kunnensa, jini ya yi ‘yar tartsuwa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan, ya ƙara ƙarfin gudunsa. Amma babban abin da ya fara tayar masa da hankali shine tunowa da tsoho Imzanu wanda ke goye a bayansa, wanda a koyaushe bisa tsautsayi kibiya za ta iya zuwa ta soke shi. Ko da ayyana hakan sai ya sa hannayensa ya juyo da tsoho Imzanu daga bayansa ya dawo da shi a gabansa, ya ci gaba da falfala gudu a haka. Kaico, tsautsayi ba a yi masa barci. Imhal na cikin wannan azababben gudu ne kibiya ta zo ta soke shi a duga-duginsa na ƙafar hagu. Take kibiyar ta nutse ta hudo waje. Imhal ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ya yi taga-taga kamar zai kife ƙasa, amma sai ya yunƙura cikin zafin nama da tsananin juriya ya take ƙafar a haka tana zubar da jini, ya ci gaba da falfala gudu duk da cewar kibiyar ta soke shi a ƙafa. Sai su ma suka ci gaba da falfala gudu suna daɗa zubo masa ruwan kibiyoyi ba sassauci. Har Imhal ya iso dab da ƙofar cikin gari, dakaru ba su cin masa ba, kuma babu wata kibiya da ta soke shi, amma fa yana jin mugun zogi a cikin ƙafarsa tamkar ya sare ƙafar da hannunsa ya yadda ita. Ko da dakaru suka ga an iso cikin gari, sai duk suka sami lokuna suka shiga suka ɓuya, suka sauya tufafin jikinsu suka sa irin na mutanen gari, suka buɗe fuskokinsu suka rarrabu suna masu daɗa ci gaba da farautar Imhal. Imhal na shigowa cikin birnin Kisra goye da Imzanu, sai ya fara sarewa yana jan ƙafa da ƙyar. Cikin hanzari ya doki ƙofar wani gida da ke rufe da hannunsa guda, take ƙofar ta ɓalle, ya kunna kai ciki. Ya yunƙura zai kwance Imzanu daga jikinsa, sai ga ashe ya suma sakamakon wata kibiya da ta soke shi a gefen wuyansa. Cikin tsananin ɗimaucewa Imhal ya sauke Imzanu ƙasa, ya wangame baki zai rusa ihu don a zatonsa Imzanu ya mutu ne, sai kawai ya ga.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube.